Imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku dan tsoron talauci. Sai mutum ya binne 'ya'yansa mata saboda tsoron aibi, ko kuma ya kashe 'ya'yansa, kamar yadda Annabi ya kawo cikin hadisi yake cewa babban kaba'ira shine mutum ya kashe ɗansa saboda tsoron kar ɗan ya rayu da shi, kar ɗan ya ci daga cikin arzikinsa. So sai muka kawo cewa yanzu ana kashe 'ya'yan ko ba a kashewa? Sai muka ce ana kashewa, kisan mummuke ko kisan tsaye, shine kisa ta fuskan hana su tarbiyya da kuma wato ilimi. Wanda ita ce asalin kisan da muke mai 'ya'ya yanzu. A yayin da su a baya suna musu kisa ne ta fuskan sa makami ko kuma binne su da ransu, kamar yadda Allah ya ce wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Idan an tambayi wacce aka binne ta da ranta akan wani dalili aka kashe ta, akan wani dalili aka kashe ta. To shi yasa za mu ga a wancan lokacin musulunci ya tadda su a mafi munin hali, mata sun zama mafi munin hali, mata sun tagayyara, mata sun wulaƙanta. Amma musulunci ita ce addini na farko da ya fara kwato 'yancin mata a duk duniya. Duk tarihin duniya babu wata al'umma ko kuma wani addini da ya kwato mata 'yanci kamar addinin musulunci. Duk wanda zai zo ya maka ƙarya yau da yaudara ya ce maka wai ga wata human right a ba ma mata 'yanci, su suna ƙoƙarin kwato mata 'yanci ne, to sai ka ce mishi kafin ka fara musulunci ya riga ka. Idan ka zo ka ce a'a musulunci suna bautar da mata ko kuma suna takura mata, to sai mu zo mu ce maka kafin ka zo ka tadda irin wannan abin da kake kira takura, wace irin takura suke a da bayan zuwansu, kafin zuwansu? Idan ka je ka karanta tarihi za ka ga cewa a baya kafin zuwan musulunci matan ba kowa ba ne, kashe su ake, binne su ake da ransu. Hasali ma in kuma ba a binne su da ransu ba, to in har an mutu an ban musu gado, to su kansu ma ba batun a ɗauki gado a ba su ba ne, a'a su ma kayan gado ne. Ita ma kamar yadda za a raba riga da t-shirt da sauransu da gida a matsayin gado, ita ma haka za a ɗauko ta a raba ta a matsayin gado a ba ma wani kasansa. Musulunci ya zo ce a daina wannan, a rabu da wannan, mata su zamanto ma suna da ‘yanci, a ba su gadon su, a mutunta su, su ne iyayenmu da sauran abubuwa makamantun wannan. Wanda zai ceto mace daga cikin halin kisa da halin wulaƙanci ta har a ɗauke ta a raba ta a matsayin gado, wanda zai iya yin wannan, sannan kai ka zo daga baya ka zo ka ce a'a akwai wata ‘yanci da kake so ka kawo, akwai ‘yancin da ya kai a hana kashe ka, a hana tozarta ka, a hana wulaƙanta ka. Da haka ƙarya ne, ƙarya ne suke yi da sunan human right cewa ana nema a kwato mata ‘yanci, a ba mata shugabanci, a ba mata waye-waye. Su kansu suna faɗi ne, amma me zuciyarsu tana ƙin haka. Idan ka je mafi yawancin ƙasashensu da madafin ikonsu, mata ne suka fi yawa ko maza? Za a ga maza ne suka fi yawa. Amma tare da haka za ga suna ihu a duniya cewa a ba mata shugabanci, a ba mata dama su fito siyasa, a ba mata dama su yi kaza, wato a ba mata yanci. Ba fa wani abu suke nufi sai dai dan a lalata matan, dan a fitar da su daga cikin irin wancan tarbiyya da kuma mutunci da yanci da aka ba su na killace su da mutunta su, su fito duniya su zamanto lalatattu. To a irin wannan matakin ne za mu ji Allah ya magana a kai. To a nan sai ce wala me wala ya atina bi buhutani yaftarinahu baina aidihinna, sai ce wa arjulihinna, kar su zo da kirkira na ƙarya. Wannan ita ce sharadi na biyu da na kusan na ƙarshe da annabi ya musu. Kar wacce da kan wasu daga cikin su su zo da abubuwa wanda yake sabanin abin da Allah yake so ne. Ƙarya ce, jita-jita ne, faɗi ba a tambaye ka ba, waye waye, duka Allah ya ce kar su yi. Wannan sharaɗin shine aka shar'anta da su, aka ce su cika ta. In sun cika ta to sun zama musulmai tsantsa. To shine muka ce mu duwa mu ga a wannan lokacin wannan sharaɗin da aka kafa ta a wannan lokacin tana aiki. To sai ga aikin sharaɗin a cikin musulmai kalilan ne ke cika wannan sharaɗin. Yanzu ka duba yadda musulmai suka zama maƙaryata. Ƙarya baya mutane wahala. Yaɗa abin da baka je ba gani bai mutane wahala. Abubuwa na wato ainihin alfasha wanda wani bai san hawa bai san sauka kuma zai yada kuma ya zauna a kai. Ko ba haka ba ne? Musamman yanzu lokacin siyasa.
Lokacin siyasa yanzu za a dinga tattaro ƙarerayi, a ce wane yayi kaza, wane yayi kaza. Kuma idan ka je ka duba a kaso 100 cikin abin da ake faɗi kan wanan nan, kaso 99 ƙarya ne. Ƙarya ne, kuma aka hawa ka zauna aka ce gaskiya ne. Ba don kuma sai da a damejin shi, a ɗagawa ne. Wato a mai da mutumin kirki ya zama mutumin banza, a mai da mutumin banza ya zama mutumin kirki. Yanzu ba kowa yanzu ya wasa wukansa harkar siyasa. A bani kuɗi in tallata maƙaryaci azzalimi, in ce adili ne kuma mai gaskiya ne. In baka bani kuɗi ba kuma in zage ka, in kunyata ka, in yaɗa ƙarerayi a kanka. Kuma fa in an ce tallatawa na, ba iya tallatawa kawai, madadin ma a ce tallatawa ne, za mu baya kuɗi mu biya ka tallatawa ne, madadin ka dinga zayyano alherinsa, ya ma al'umma kaza, abin da yasa na ce ku zabuwa ne, ya ma al'umma kaza, muna so yi kaza, yayi kaza lokaci kaza, yayi kaza lokaci kaza, ya ma addini kaza, yayi kaza, yayi kaza. A ba fa wannan suke ba. In an ce tallatawa ne, manufan tallatawa shine kishiyan wanan za a dinga zagi, shine manufan tallatawa. Wane da yake wancan jam'iyyar da yake takara yake so ya kada wannan, to shine kuma za a yi ta zagi, ana nemo ƙarerayi a kansa, ana yaɗawa saboda shi wannan ɗin a gafarinsa. Ba haka ake yi ba. Wannan ita ce tallatawa, kuma ƙarya ne, kuma an ba shi kuɗi ya haka. Social media ba abin da ba ya yaɗawa yanzu na ƙarya. To shi yasa Allah ya ce kar ku yi haka, kar ku ɗauko ƙirƙiran abu ku yaɗa shi wanda ba ku da tabbacin gaskiyansa.